To, madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, na daɗa gaishe ku, ne muku fatan alkhairi da jimirin kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Kuma kamar yadda aka sani, muna tare da bazawara mai tuwon dare, mai tuwo tuwo. To, ga labarin ta yana ta canjawa, yana ta juyawa, muna ta jin labari iri daban-daban, wanda kuma idan ba ku manta ba dai Asma'un Kanawan da ba ce Universal Baby Nice. Mama gida gida, mama haske maganin du, mama ta maliya, mama ta kogi, mama ta rumbu, ma ga shi nan dai ni duk inda fa kika kai ni zuwa nake, kuma duk inda aka jefa ni ni daidai nake yi da gurin. To, a shirin da ya gabata, yau zagayen nan namu za mu tsaya a zagaye tunda mun ci mun ƙoshi, gara mu ɗau labari. In muka ce za mu je mu wannan zagayen, cikin mu zai zazzage kuma mu gama akan kari ba.
Ai ƙwarai.
A shirin da ya gabata mun ji inda kina asibiti an sallame ku, kun kai har dare kuma ba ku tafi ba.
Mm. Mm.
Har masu asibiti masu jinya suke magana cewa yanzu bai kamata a ce ta tsaya sai ta an sallame ta da jinyar da ta yi ba, ku zo a kama hanya a mai da ke gida da waye. Muka ji labarin cewa kin ce baki da kuɗi, ita ma ta ce bata da kuɗi.
Eh. Mm. Eh.
Ko kawo a Daidaita Sahu.
Eh.
To, me ya faru? Ni da mun je asibiti ma sun miki karo karo.
Sun mun karo karo gaskiya dai sun mun kara. To masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a karo na 8 a cikin shirin Kaddara ko Ganganci.
Gaskiya ne.
To yan asibiti ma dai kaga mun yi zaman mutunci dai haka, an mun karo karo. Suka dai mata wannan cari dan Allah ta samu ta kai ni gida. In ta san ita dawowa za ta da ta sani tun safen ta kai ni gida, sai ta dawo ta yi uzurinta da take ganin za ta yi a asibitin. To har likitocin su ma suka fito. Ke wai ba mun sallame ku ba, me kuke yi a nan gurin? Da take cewa eh ai abu muke jira za mu tafi. To da dai ranta ya ɓaci kawai sai ta ce tashi ni mu je mu tafi. Kayan ma da kaina na ɗauki kayayyaki na. Na riƙe su.
Na sallama.
Eh, nan muka shiga da ta sahu. Ba wanda ya ƙara cewa kowa komai, ta haɗa rai ta kicin kicin. Sai mahaifinta ma ya kira a waya yake cewa wai kuna ina ne? Kuna asibitin ne ko kuma kun taho? Sai take cewa ita ba za ta yi magana ba. Sai na ce mun ga mu nan a hanya mun taho. Sai ta to shikenan, Allah ya sauke mu lafiya. Muka je gidansu. To dama babbar yayarsu kafin a sallame ni sai take cewa idan aka sallame ni in je gidansu saboda in ɗan samu kulawa haka kafin a ce na koma ni inda nake. Sai muna koma wannan, sai baban yake cewa a gyaggyara mu, a gyaggyara mu. Sai ta kicin kicin, kar a sake a gyara mun, in wuce mu tafi gidan mu can mu je mu zauna. Ita babu ita yaya ta da ta yi jinya ta, ita babu inda za a zauna musu a nan gurin, aikin banza aikin hofi kaza kaza.
Zuwa. Eh.
Sai ta kama masa shi ma baban yaran nawa cari, kuma fankan nan da ka ɗauka ka tafi da ita gida. Shi kuma gashi yana da san irin ba shi da san abin kansa, ya fi son abin wani, baya gudun abin magana shi.
Na aro. Baya raminsa.
Eh, baya ramin kansa. Ko hula ce sai da kiga ya je gidansu ya ɗauko, ai ta kiransa a waya ana ka kawo hula, ka kawo hula.
Hula.
Ni kuma abin nan yana bata min rai. To wannan fanka ma ka kawo mana wannan fankar, amfani muke da ita kaza da kaza. Suka dinga wannan babatun. Muka dai haɗa kai dai muka wannan muka tafi gida. To bayan mun koma, rayuwa ta ci gaba da cuɗawa.
Tafa.
Na koma bakin aiki lokacin sati na biyu, sai na je na ce a samun abin tsarin iyali. Na je na yi tsarin iyali, eh, sai na ce a saka mu da kuɗi na ma na je lokacin aka saka mu.
Plan.
To bayan nan ana nan ana nan, to wannan abu sai shi kuma ya dinga sani shi ma zubar da jini, bai karɓe ni ba. Lokacin bai fi 'yan watanni da sakawa ba, na tashi al'ada sai ba na sanin adadin kwanakin ni da nake ma al'ada.
Yana rikicewa.
Eh, sai in ta yi in ta yi in ta yi, in kama kwana biya ɗauke sai kiga ya kuma dawowa. Ni dai abin duk ya zo ya dame ni nan ma kawai sai na je na ce kawai ni dai a cire min. Ana cirewa sai ciki, sai cikin wannan yaron da nake goyensa.
Tafa.
To ana ta wannan cuɗa na in cuɗa ka, ana ta cuɗawa a hakan da daɗin da ba daɗin. To a haka sai kawai wata rana kwatsam sai ke cewa shi yan haya zai saka a gidansa.
‘Yan haya kuma?
Eh, sai caye shi.
Gidan babba ne?
Ina fa babba, fitina dai kawai. Da ya ce zai saka haya, nace to shikenan. Nace a ina kake ganin zaka saka su? A wayannan ɗakunan da nake. Shi a nan zai saka yan hayan. Nace to shikenan. Ni ban san ma abin ya zo wannan bar ranar kawai ina girki kawai sai mutane zindin zindin sai aka shigo. Sai ki tashi daga tsakar gidan. Sai da fa mutanen fa suka shigo, in tashi daga tsakar gida ga mutane za su shigo su ga guri. Shikenan sai suka shigo suka wannan. Nace to tunda sun riga sun ganin tashin kuma me zan yi? Na zauna a inda eh maza ne.
Maza ne ko mata?
Sai suka lalle dai suka wannan.
Anta Asma'u, kawai wata rana na je makaranta, ina ga tsakani kwana 2 ne a tsakani, ashe har ya karɓi kuɗin su. Har ya karɓi kuɗin su. Rana ina dawowa sai na ga an fito min da komai nawa waje.
A'a.
Komai nawa waje. Kafin ki ce me wannan, har an gina katanga a tsakanin su wa'annan ɗakunan nawa na da.
Ya haka? Mm.
An gina katanga ta tsakar gida. To dama ɗaki ɗaya ne ya rage, tun da ɗaya shi ma ciki da falo ne, sai cire shago a ciki yake wannan uzurin sana'arsa.
Mm.
To kin ga ya zama saura falle ɗaya kenan.
Mm.
Falle ɗayan ba sai ya daɓe shi ba ya ce a koma ciki.
Mm.
A'a, bai daɓe shi ba Anta Asma'u. Ga lokacin yana kiwon raguna, shi ya gwammace ragunansa su shiga wannan ɗakin su kwanta, ni kuma in ta bulayi a gari.
A gari kuma?
To in ta bulayi mana a tsakar gida, kin ga dabbobin ba?
Su ɗakin ya ban musu? Ɗakunan ki?
Eh, su wa'ancan masu kamawa.
Su ɗaki nawa ya ba su masu kama?
Ciki da falo ne dama can, sai ban ɗaki a ciki.
Mm, ya ba su.
To sakamakon lokacin bai gyara ban ɗakin ba, sai da za su kama ɗin ya saka musu, ya musu wayarin ɗin pipe da komai da komai da bayarin ɗin toilet duk ya musu.
Ya gyara musu. Kawai dai ɗaki da ban ɗaki da uwar ɗaka.
Eh, yawa, sai kuma ya yanki kicin ɗin da nake amfani da shi.
Mm.
Da ya tashi kuma sai ya rushe ta mu ɓangaren da muke, rushe kicin ɗin ɓangaren da muke, sai ya rushe ban ɗaki na amfani.
Ya rushe ban ɗaki?
Ƙwarai, wanka a tsakar gida, girki a tsakar gida, kwanciya a tsakar gida.
Inna lillahi. Ba kiki. Kike yi.
Ƙwarai.
Idanu ba suna kalla, zuciya tana ta hawaye, bakin ne yake magana, labarin na tafa mai saurare.
Gashi lokacin damuna
To yanzu misali mutum in zai ɗan yi tsugunno duk a nan kike yi? Da yaran tuƙi haka kuke?
caɓɗi. Yawwa, to shi wannan ɗakin da na ce miki falle ɗaya, sai ya ɗan keɓar wani guri wai a nan zai yi ban ɗaki, sai aka saka kan masa.
Eh. Su ban ɗakin nasu kawai su a cikin ɗakin su yake.
Eh,
Sai ya musu kicin da kicin ɗinki. Ya gegare shi.
eh, sai ya yanka, eh, eh,
Ya musu kicin. Ragowar rabin kicin ɗinki sai ya sauke shi.
sai sauke shi, ya sauke shi ma ban ɗaki.
Sai ya sauke ban ɗaki shi ma. To me manufar sauke ban ɗaki? Hanya za a yi komi.
Ban san masa ba, ban san masa ba, in gaya miki.
Amma hanyar fita ku ɗaya a gidan?
Su ma can sai fasa musu ƙofar su ta wannan ta falon wancan da ɗan girman sa, sai ɗan yanki falon, sai ya wannan, sai ya fasa musu soro ta nan.
Mm.
Ƙofar asalin wannan kicin ɗin nawa sai ya je ya saka musu ita a nan.
Mm. Ita nan ce shigowar gidansu.
Eh, su ta baya suke, mu kuma ta gaba, su ta baya.
Har eh.
To wannan ɗakin in gaya miki sai ɗauki wannan kan masan, abin ma ba tsari Anta Asma'u.
Ayyo Allah. La ilaha illallah.
Aka je aka ɗora kan masai, haka fa wai za a je a tsugunna.
Aina a ɗaki? Wani ɗaki?
Eh, a cikin shi wannan fallen ɗakin da ba a daɓe ba, eh, da ba a daɓe ba.
Wanda aka sa dabbobi. Sai aka yi to
Aka je aka ɗora kan masan.
rami yake nan a ciki?
Eh, aka haƙa shi.
Ɗaki ya zama ɗaki, ɗaki ne sannan kuma ban ɗaki ne. Duk shi kaɗai.
Wai na ce kwama cala kenan.
Kai jama'a, to shi wanda aka rushe kuma fa na tsakar gida ban ɗaki fa. Yana nan tuƙi?
Ya tashi daga aiki, an riga an daɓe gurin ma kamar ma ba a taɓa halittar banɗaki a wurin ba.
To me manufar haka kun yi a tsakar gida ke so ya miki ne ko ba tsakar gida?
To,
Ba tsakar gida ko? Zai zama.
to ina
Tunda ɗaki ɗaya ne kin ga baki da tsakar gida. Ko? Shi sa ya baje wannan gurin ya zama tsakar gidanku ne.
yi mana to, amma kuma aikin ga rufin gurin yana nan, rufin gurin yana nan na banɗaki da na kicin ɗin yana nan.
Mm, duk suna nan. To ai misali wai tsakar gida ne ko?
Eh, sai tashi dai tsakar gida, sai zama tsakar gida.
Zai zama tsakar gida tunda gaskiya kin gama su can ki an rufe ke zai zama baki da tsakar gida ɗaki ɗaya ne.
Eh, eh, eh,
Kin gane? Shi kuma guntun kicin da ake da shi da ban ɗaki sai aka baje.
eh, shi ma an rushe.
Kin ga zai zama tsakar gida.
Eh, eh,
To a nan hanyar shiga ku gida take da fitar ku?
eh, shi ma ƙofar shigan tana ta nan gurin, a ta nan haka take.
Mm.
To, wanka a tsakar gida, duk wani abu da kika sani na rayuwa a tsakar gida, bacci, wallahi ga ya za ka yi, sai dai a ce su shiga shagon da yake sana'arsa.
Ga yara. Da a gaban su kuke wanka? Ya kuke yi to za a yi wanka? In za ki yi wanka ko za ka ɗan yi tsugunno ka tura su can.
Eh, eh, sai su fito.
In kin gama sai su fito. To shi wannan ɗakin a nan kuke kwana ko a tsakar gida?
A tsakar gida mana.
Tunda wannan an yi ban ɗaki an yi ban ɗaki.
Tunda shi wannan kin ga ai duk baragwazon ginin ma da ya rushe da cikin sa yake zuba, kin ga ai kwanciya ma ba za ta yiwu ba.
Ba zai yi ba gaskiya kuma an sa abin masai na tsugunno.
Ga kuma an zo.
Kai jama'a na harka ta ku sai.
Wayyo Allah na, an gaya miki kawai sai na zo na tara an cunkushe.
To amma ya bayanin bacci misali in za ku kwanta ke da shi.
Shi a shagon sai yake kwanta, ni kuma sai in yi shimfiɗa da ni da yaran. In ya ga zai zo ya kwanta, sai ya zo ya kwanta. To ina kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Batun lobajin da su kula wajen. A'a ai to ba aure kuke yi ba, ba gidanku ba ne ba, dole mu tambaya mu ji. How far?
To har a nan ɗin, a nan ɗin dai.
How market? Ana ake cin kasuwa tsakar gida.
A to ina to akwai inda ya fi tsakar gidan ai babu.
Da yaran duk da komai a nan kuke cin kasuwa.
To shi shago kayan sana'a ne a ciki.
Gaskiya ne. Mm.
To a cunkushe yake.
Mm.
Gurin wucewa ne kawai, kin ga ina ma za a wannan.
Mm. Sai da tsakar gidan nan ne.
To wani sa'in nan ne dai ya zama bedroom, nan ne falo, nan ne toilet, nan ne kitchen.
Bayanin kayanki a ina suke su kuma?
A tsakar gida suna nan su ma kina buɗe ƙofar gida su za ki gani.
Me ya ja haka ne?
Ga damuna sun ta fara sauka, ga kayan sawa da komai da komai suna gurin.
A tuƙi a tsakar gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a ana duniya ana aina a lahira. Inna lillahi.
Wallahi in gaya miki komai, ranar da na dawo rai kamar in haɗe zuciya in mutu.
A'a.
Haka na ji kamar in haɗiye zuciya, na rasa abin da yake min.
Kai. Yanzu bari in tambaye ki.
Ina ji.
Kina ji?
Mm.
Mafi akasari in aka zo ana ba da labari.
Eh.
Mutane mata da yawa suna ta ba mu labari namiji yayi kaza yayi kaza ta jin al'ajabi.
Eh.
Dan Allah tsakaninki da Allah.
Eh.
A wannan zaman da aka yi saboda an ce ku ku zo ku yi ta surutu ku ta cewa mutum yayi kaza yayi kaza ba kwa faɗan laifin.
Haka ne. Mm.
A irin wa'annan abubuwan da wannan zama ake wani laifi kika rinƙa yi ma wannan ba Allah har yayi tunanin wa'annan ukubobin da yayi wannan abu.
Mm. Na rantse miki da Allah abin shi daga ƙarƙashin zuciya sai ke taso masa kawai.
Ke ba wani laifi da kike dan taka rawa a kai?
Gaskiya dai in kin ga dai na taka rawa, to sai dai in shine ya nufo da wani abun, to shine ni ma sai in dan maida idan dan martani dai haka.
Sai ki rama na ramawa. Irin zagi nan da kike ki gudu ɗan nan. In yayi miki ki gudu.
A'a, to ai kin ga ranar ma raina ne ya ɓaci.
Na gane ba ki ramawa zagi sai na rana.
Ba na ramawa saboda musamman ma kin ga yafi ƙarfi na.
In kin ce sangami ne.
Ya fi ƙarfi na, Anta Asma'u, ta ya za in wannan ɗinsa? Ai ba zan ma haɗa ƙarfi na da nashi ba. To ana hakan in gaya miki sai kayana suna tsakar gida.
Kai jama'a.
Ga ruwan sama ya fara sauka.
Yau muna ganin ikon Allah Allah.
Na rasa yadda zan yi ni dai. A lokacin na ce ni dai gaskiya bana son ruwan sama ya kassara mun yan abubuwan da duk da dai ba wani na kirki ba ne, abubuwan da sun riga sun gama tsiyayewa, ran da ka tashi babu abin da zaka sarrafa, dole ka ɗau wannan siyar, ɗauki wannan siyar.
Su girki duk a nan ake yi.
Shine to sai ranar sai ruwa ya sauko, sai na shiga, sai dama na shigar da doguwar kujera.
Cikin wani ɗaki mai ban ɗaki?
Eh, cikin wannan ɗakin. Sai na shigar da su ma yan uwan nata da ciki saboda kan ruwan sama wai ya taɓa.
A nan fa kuke tsugunno duk a nan kuka haɗu? Ga dabba ga ku ga tsugunno ga waye ga kaya?
Wallahi kayan ne dai ban mai da su na ba, sai su kaya sai na mai da su wannan rumfa na kicin da ban ɗaki.
Tunda dai na kicin da ban ɗaki tunda kin ga eh.
Eh, tunda dai da rumfa a gurin Arfa yake.
Kuma ga hanyar fita waje ita ma a rufe take.
Eh. Eh, to ranar sai ruwa ya sauko kici kici, ban ma ji ruwan ba. Farko da aka fara yayyafi sai na tashi sai na shimfiɗa abu saboda bana son in ruwan ya sauko ina zaka koma ka kwanta. Kici kici in gaya miki sai can in gaya miki ban tashi ji ba sai ji na ruwa ya fara jiƙo mu da ni da yaran muna kwance ga ciki, na ce inna lillahi.
Dan dole zai gangaro ruwa tunda ba kuma gurin wucewarsa ne.
Eh, gurin wucewar sa ne.
Dole ya wuto.
In gaya miki gashi ta saman ma wannan net din ma ya fara wannan kuma duk da na shimfiɗa ma zanin gadon, shi yana shago akan tebur ya kwanta lokacin.
Shi baya nan? A tebur.
Ya kwanta.
Ka raba gida ka ba da ɗaki haya kai ka zo ka shiga masai haka kawai.
Kai fa ka zo ka shiga masifa. In gaya miki sai ya ce in miƙa masa yaran shago, sai na miƙa masa su, ni ma in shiga shago.
To ya aka yi?
Haba, da na ɗan miƙa ƙafafuna sai na ji ni kamar a keji aka saka ni. Kin san abin ka da mai ciki.
Inna lillahi.
Na ce kai hasbinallahu, ba zan iya ba. Na ce ba zan iya ba.
Da baccin zaune za a yi.
Sai na fito in gaya miki sai na ce bari in koma ɗakin nan da raguna. Ai ina taɓa ƙofar nan wani ɗan ban ɗan kaza kazan ne a gurin nan, sai na ce ni ce.
In ji wa? In ji shi?
Eh, sai ce ni zaki kashe wa raguna, kashe min su zaki, wallahi sai na sheme ki da.
A'a kuma ba kuma nan ne gurin tsugunnon ku ba?
Eh mana.
To sai ki ce tsugunno zaki in haka ne.
A'a, wai in dan shiga ko zan iya miƙewa akan wannan doguwar kujerar. Duk dai a hakan dai ga ban ɗakin dai ga komai ɗin ga dabbobin.
Kai, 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 kai.
To ya za ka yi? Anta Asma'u. Sai na ce bari in dan shiga in dan miƙe. Kashe min su zaki, ya ɗauko. Wallahi sai ya ɓara min kaina shi.
A
Daga wannan abun. Sai kici kici da har ya ɗauko muciya.
muciya.
Allah ya taimake ni maza ne bayan ƙofar ɗakin na ɓuya.
La ilaha illallah.
A wannan duhun Allah bai nuna masa ni ba, da wallahi sai ya rafke ni da wannan abun.
Bai ganki ba. La ilaha illallah.
Wallahi sai ya rafka min.
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sai to bai ganni ba. In gaya miki shine wani dan abu ta kaza, dan kaza kazanki.
Kai jama'a. Kai.
Dan kaza kazanki, idan ubanki ya tashi mutuwa ya bar miki gadon gida ki tattara ki koma ciki.
Lamarin duniya ya sani ɗimota.
Shikenan in gaya miki ni dai na yi shiru, sai na koma ciki na tsumu tsumu da na ji shi yayi lif, sai ni ma na koma kan kujerar, sai ni dai baccin da ya gagare ni da ni da wannan ƴar ƙaramar ƴar tawa.
Ta. To ya za ka bacci a cikin najasa?
Na rantse miki da Allah ni dai bacci ya gagare ni. To
Wannan labarin naki yana nema ya ban baƙin ciki da takaici.
wallahi sai washe gari in gaya miki sai dama zan je gidan wata yayarsa tana kawo min irin abubuwa haka in sissiyar ni ma in samu nawa.
Kai.
To lokacin an yi albashi zan kai mata nata kuɗin.
Kai, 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 kai.
Muka je nake gaggaya mata, sai take ce min ya ce min zai ba da haya. Wani wance ya aka yi za a raba gidan nan? Ta ya za a yi ma ya raba wannan gidan? Abu kamar gidan wannan. Sai na ce to ya ma dai raba abinsa, kina wanda kina nan kina ma surutun nan har ya raba ma. Har ma yan haya ma sun tare. A'a, to wai garin ya akai kaza akai kaza. Na ce to ya zan ce? Ni me zan ce? Ba ni da abin cewa. Sai take cewa to ke yanzu a ina kira wani ce a tsakar gida.
Har wannan lokacin su 'yan gidanku ba ma sa zuwa dama. Bari su san halin da kike.
Na sa zuwa sai dai ni wani sa'in na taso daga makaranta, tun da tsakanin makarantar da gidan ba nisa, zan shiga in gaggaishe su, sai in wannan sai in koma gida.
Ki je ki gaishe su.
To sai take ce min to ke yanzu a ina kike rayuwa? Nace a tsakar gida. Wanka a tsakar gida, bacci nace a tsakar gida muke shimfiɗan mu. In ruwan sama ya sauko mai tsilli tsilli a tsaitsaye.
Na ce ga kuma wannan dabbobi ya saka. Ta ce haba, ta ce haba wancan wannan haƙurin naki ya isa. Ta ce wannan wani irin haƙuri ne na hauka, wannan haƙurin ai ya zama na hauka. Ta ya za ki dinga rayuwa kamar dabba a tsakar gida? Sai take cewa gaskiya in je in gaya wa babbar yayarsu.
Mm.
Sai washe gari na shirya, wallahi ina zaunan nan daga ni sai irin ɗan skirt ɗin nan fa na jawo shi haka.
Mm.
Daga ni sai na jawo ina wa yara wanka a tsakar gidan.
Irin ja dai haka.
Kawai maimakon ya ce wa mai aikin ginin tsaya in dan shiga a dan kikkin tsas, wallahi kawai sai gashi sun tarmutso sun shigo.
A
Ni ma ko yadda nake ɗin nan ta Asma'u, tunda shi bai ji kunyar shigo da mutum ba, ni ma ko ban ji kunyar ba.
Allah haka kawai kika haƙura kika maze kika yi fuska.
Raina ya dai ka san zuciya ta, in ban da ma Allah da yake kare bawansa, wallahi da na kamu da wata cutar anta Asma'u.
Gaskiya wannan zama cikin najasa.
Wallahi wallahi ukuba ma da bakin cikin da yake shaka min, da na kamu da wata cutar, na rantse da Allah.
Kika yi buris baki tashi ba.
Na fi na buris ban tashi ba, ni dai abin yana ta cin zuciyata. Ina gama shirya na haɗa kan ƴaƴana muka yi ficewar mu daga gidan, muka tafi can gidan yayarsa.
Aka suka shigo, to me ya zo yi shi wancan ɗin me ai?
Ya zo ya nuna masa aikin da za a yi masa a gurin. Shi wannan guri da aka gina masa, a yi wa gine shi za a yi ya zama kamar ban ɗaki.
Mm.
Gine shi za a yi katanga a tada katanga.
Ok, a raba su da wannan.
Eh, a raba su da wannan ɗakin.
Mm.
To shi ne fa ya shigo da shi.
A raba ɗaki biyu kawai dai.
Eh, a raba ɗaki biyu, a mai da shi rabin ban ɗaki, shi kuma rabin a wannan ɗinsa.
Mm. Mm. Mm.
To shi ne fa yayi wannan shigowa ta gadon gatsai.
Mm.
Ni kuwa muka yi tafiyan mu, naje na sami yayarsa na gaya mata da abin da ake ciki. Take cewa a'a, to wai shi wannan me yake damun sa ne? Sai ka ce mai taɓin hankali. Na ce lafiyar sa ƙalau. Ta ce ai mu za mu gaya miki lafiyar sa ƙalau tunda mu muka rayu da shi har ya girma. Ai lafiyar sa ƙalau.
Hmm.
To fa shine in gaya miki. Sai take cewa bari ta kira baban, sai ta kira baban, sai take gaggaya masa. Kaji kaji ga sai ta in yi haƙuri goban Allah ya gama baya zuwa aiki, sai ta zo da shi da ita, sai su zo su ga yanayin yadda aka mai da gurin. Ai in gaya miki washe ga bayan mun tafin aka yayyafi rana take cewa to yanzu ke a ina za ku kwana yadda aka yi wannan ruwan? Na ce ba komai, bari mu tafin, in ba mu tafin ba yanzu ke ma sai abin ya shafe ki.
Mm.
Na ce gara kawai mu tafi. Ta ce to ku gaida gida, ta babba mu dai abin da za ta ba mu muka taho. Washe garin irin dai wai kaɗan yi bacci na haka na masu ciki, ba ni da wannan damar. To a ina zan kwanta? Babu hali.
A tsaitsaye ake cin kasuwa.
To ya zan yi? Ba ni da gurin kwanciyar. Sai kawai sai na ɗan shimfiɗa sallaya ta ɗan gefen wannan rumfar na inda aka sassauke ɗin. Sai ƴan ma tana jin bacci, na musu wanka suna tana so ta yi bacci. Sai na kwantar da ita akan cinya ta haka ina zaune, ashe ta cikin katangar da yayi ta tsakar gidan nan, ashe ya bula musu wai makwarara. Kawai sai jina ne caɓe caɓe a cikin ruwan wanke wanke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An ta Asma'u a zaune. Sai jina ne caɓe caɓe a ruwan kai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, kai, kai.
Sai jina ne nace inna lillahi, wannan wace iriyar rayuwa ce.
Inna lillahi.
Na rasa abin da yake min daɗi, raina ya ci gaba da tuƙuƙi.
Kin yi jagab a cikin ruwa.
Na yi tsamo-tsamo da sallayar.
To, ke biki sani ba, daga baya kenan ya fasa gurin.
Ni ban ma sani ba, ban ma san da abin a gurin ba. Inda na san da shi ai ba zan je gurin in zauna ba. Kawai in gaya miki su kuma hankalin su kwance suka koro wannan dagwalon kayan wanke-wanken su.
Kai, eh, ah.
Na rantse miki da Allah. Su ba su kawo ai mutum ne a raye a wannan yake rayuwa a gurin ba.
Tun da wannan ɗinsa ba, kai.
Eh wallahi in gaya miki kawai sai ruwa kwa ta gurin. Haka na ɗaga yan nan na saka mata kaya, ni ma na saka kaya, na ce ke bari in koma gidansu in je ni dai duk abin da za a yi kawai a yi ta ƙare.
Sawai. Yo Allah.
Muka fito shine sai ya ga yaron nawa babba sai ke cewa ya zo nan, sai ya je gurinsa. Ni sai na tafiya ta, ko kallon sa ban ba dama a lokacin ma ko magana baya mun, abinci ma baya bayarwa a lokacin da ke ni inda aka albashi na kan dan cancana kuɗi na, abin da za mu ci da daddare zan je in samu, in abinci na ga dama dafa sai mu dafa, in kuma wani abin za mu siya in je in siyo mu ci mu kwanta.
Ya Asma'u.
Na rantse da Allah. To sai na muka tsallaka can gidan nasu, da muka je sai baban nashi ya gani yana ta washe baba baki, a'a muna shirin zuwa sai ga ki kaza, ai wance ta tai bari rana ta yi sanyi sai mu je. Ta nace i baba, sai ga hawaye sha ya taho, sai ke cewa menene? Sai na ce sai yake cewa shigo daga cikin gida, shigo daga cikin gida. Na shiga sai yaya ta samu ka gaisa da ita, sai take cewa a'a wance yanzu ba nake cewa babu bari rana ta yi sanyi sai mu taho. Sai ta gane na fashe da kuka, ta ce me kuma ya ƙara faruwa? Sai na ce kin ji kin ji kin. Ta ce inna lillahi wa, ta ce yanzu baba da wance muka aurar ake mata haka a gidan miji, an wata ke kanwata kenan, in wance muka aure a gidan miji ake mata haka za mu ji daɗi baba?
Mm.
Wannan wace irin rayuwa ta ya mai da ƴan mutane kamar tankiya kamar dabba, yana mata abin da ya ga dama kaza kaza irin dai.
Mm.
Sai take cewa in yi haƙuri. Sai baban nasa ya ce bari ya je gidan wansa ya je ya dawo, shi ma wannan sai je a taho da shi a zo da a ɗungumare a je a gano gidan.
A je a ga wannan gida.
Eh shine fa in gaya miki ana haka baban Ya tafi, shi kuma sai gashi ya zo. Yana shiga sai take cewa wane, ta ce me yasa wai kake haka? Sai nake cewa har ce min yayi idan ubana da zai mutu ya ban min gadon gida, in koma cikin gidan da ubana ya ban min in je in zauna.
To ai aure kike yi ki.
To.
Za ki koma gida ne, in gida ne ki zaman ki, shi ma ya zaman sa a nasu gidan ko?
Shine fa sai take cewa wani ashe rashin mutuncin ka har ya kai haka, ka raba gida ka wulaƙanta matarka. Kin ga malama ki da aka take min shiru, ni babu ruwanki da sha'ani na, ehe gida dai nawa ne, ke tunda kike aiki me kika taba tsina nawa iyayenki?
Ya ce masa.
Sai cin mutunci kuma ya biyo ta kanta. Tunda kike aiki shekara da shekaru me kika taba tsina na musu? Sai cika bakin banza da na hofi, sai fafa da miji, sai waye. Ta dinga ringa ta ce ni kake cewa baka ga abin da na tsina na ba? Ta ce in ban tsina na musu ba ai kai na tsina na maka. Ta ce saboda aurenka daga 70,000 wancan in ya kara min kaza, kar Allah ya ban abin da nake nema an biya shi a lahira.
Sai tonan siriri kuma ana a jikinsa.
Ta ce tunda baka san mutunci ba yau barin tona maka asiri. Ta ce to duk wannan kayan da kika gani da ni da yan uwana mu muka haɗu muka yi uwa muka yi makarbiya, saboda gani muke ai shari'a ce ta zo masa ya ɗauko wannan aure, ashe rashin mutuncin san nasa yana nan a ƙoƙarin ransa in gaya miki. Ta ce kuma ni da kake cewa, ta ce alhamdulillahi ai su iyayena sun san me nake musu, sun san me nake musu, kai me yasa ba su dora
ka ba lalle dole zan sai na gaya maka.
To ta fa dinga yin gamki hannun fashin ta dinga yi kamar zai sarki. Ta ce kuma har kake ce mata wai in ubanta, ta ce kai din, ta ce kai din gidan naka ne. Ta ce ina fili ma wannan kai ka sai filin, kai yaudari mahaifinmu yayi ginin da zimmar zaka bar masa su koma, ka yaudare su, ashe kai zaka zauna abinka, so yake dama a yi masa ginin.
Shi ainihin gidan ne.
Eh, yaudara yake wani kicimillin fa.
Lalle kan kicimillin. Wato da ya sai fili sai ce iyaye ne za su koma. Sai aka dage aka yi ginin.
Aka yi bauta wa gurin.
Aka bauta wa gurin, da aka bauta sai ya gudu Ya karɓa kayan.
sai wannan.
Lalle ranar
shi ne fa gaya miki fa ta dinga masa kaza da kaza da kaza, take cewa ke kwa dan Allah wanci in dai kina kishin wannan mahaifin naki dan Allah ki barwa na gidansa, ta bari sai me kaza ya dinga mata. Sai mahaifiyarsa tana tsaye take cewa, sai take cewa mama kina jin abin da yaron nan yake gaya mun ko? Ina matsayin babbar yasa kina jin sa, ba ita ta ce mata magana ba. Sai ta kuma kaina ta gode min, buri na kenan in dinga hada shi da yan uwansa ana tashin tashina, tun da ya aure ni ita hankalinta bai kwanta ba, ita tun da ya in Allah ya da ni ma sai dana ya min haka. Tace wallahi mama bakin ki ba zai kama ta ba.
To mu ma ba zai kama mu ba lokaci ma sauraro wannan rikita rikitan mu haɗe a gaba.